بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau za mu ci da karatu da muke yi na mako-mako, wanda in Allah ya da mun canja ranar karatun kenan, zai zama za a dinga yi ranar Alhamis insha Allah. Kamar inda mai kallo zai gani cewa taken karatun namu na yau rikicin Isra'ila da Iran. Ɗan duba mu ga wani. Mu gan shi ko mu ce rikicin Isra'ila da Iran. Wata mun kira shi rikici ne saboda wannan ita ce asalin sunan da za ka iya kiran wannan matsala. Don ka ce yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran, wannan ga wanda bai san me duniya take ciki ba. Saboda ita asali wannan rikici na Isra'ila da Iran, domin Isra'ila da Iran uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba su da wani bambanci. To kai ne yanzu aka kawo maka ita a wata sura, saboda muna da wani zamani, muna cikin wani zamani yanzu shine akwai sabon addini da ya bayyana, shine al-insaniya qabla ad-din, ko da turanci su ce maka humanity over religion. To duk wanda ga suna ihu suna cewa sai Iran, sai Iran, sai Iran, ƴan me? Ƴan humanity. Su in dai humanity za ta rayu, to in za a shekara ana zagin Allah, ana zagin manzonsa, ana zagin sahabbansa, su babu matsala a kansu. Kuma wannan addini yawanci fa malaman ƙasar nan shi suke kwangila a kai. Shi yasa ka duba duk ƙasar nan mu kaɗai ne muke zagin demokradiyya da masu yin da muke kafirta su don me? Saboda hakkin Allah. Amma duk wani malami da ka sani wanda ya zo yana ikirarin sunna, yana ikirarin yana taɓa demokradiyya, na rantse da Allah yana taɓa ta ne saboda wani abu na duniya, dan humanity ne. Irin wannan tunanin aka sa wa matasa musamman 'yan boko. Akwai wani sakarai jahili da na ji yana cewa wai manzon Allah he came to serve humanity. Wai manzon Allah ya zo yi ma humanity aiki ne. Wannan kalma kafirci ya sa wa Qur'ani. Allah ya ce yake cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taghut. Wannan shine abin da annabawa suka zo yi. To amma yanzu duniya ba in za ka yi da'awa ko za ka yi malanta, idan ya zama baka haɗa da humanity, me ya faru? To fa kowa zai tsine maka. Sai da aka duk wani rikicin Iran da wani rikicin Isra'ila, inda ka san an samu darakta ne ke haɗa fim. Kuma in kai kana da hankali, ko bayan kowane shekara biyu za ga ana wannan abu. Duk shekara biyu sai ka ga me? Sai ka ga ana wannan fim ɗin. Kuma abin da aka tambaye kanka kenan, kullum in aka zo wannan fim ɗin, wa ake kashewa? Iran ko? Sai a kashe musu manya-manyan me? Manya-manyan kwamandoji. To ya Allah ga mana tun da aka fara wannan, kwamanda nawa kashe na Isra'ila? Babu. Amma su kullum Iran su ake fara kai mahari, sannan sai a kashe mai manya-manyan kwamandojinsu. Amma har yau ba ta kashe wani babban kwamanda na Isra'ila guda ɗaya ba. Saboda haka in ka da hankali, fim ne duk bayan shekara biyu ake fito da shi. Sai da amma 'yan humanity hidima. Yanzu duk wanda yake fitowa yake ma mutane fighting over their life, ya za su ci abinci, ya za a yi kaza, tumaki da jama'a su koma. Akwai wanda yake ce min kai kana ta wa'azi baka ba mutane abinci. To ai ba wanda ya saurare ka. Wai sai ka fara ba mutane abinci kafin su saurare ka. Na ce Allah sarki, Abubakar da Umar da manzon Allah aka suke ƙwaya taran ba su ci ba. To don ubanka kakkai addinin. In dai sai mun baka me? Sai mun baka abinci kakkai. Saboda haka wannan shi, saboda haka kai ajiye yanzu ba an yaƙin ya dakata ba. To bayan shekara ɗaya biyu za a ƙara taso da ita.
Sai kuma ƙara iban wawayu. Domin su Iran suna da ilimi, suna da basira. Watan suna tallar aƙidansu ta wannan hanya. Dan duk wanda ka samu wanda kafansa bai zurfi a me a addini a aƙida ba, sai ka ji yana cewa me ai Iran ta fi Saudiya amfani. Yanzu har malamai suke faɗa. Iran ta fi waye? Ta fi Saudiya. Da za ka tattauna da wani ɗan boko ɗan humanity, sai ya ce to Saudiya mai ta yi, Saudiya mai ta yi. A'a, mu fa a wajenmu tauhidi ya fi me, ya fi shinkafa. Na rantse da Allah mun fi son Saudiya so miliyan akan Iran. Kuma duk wannan kadiyya na Saudiya an takura wannan ya faɗa ka ba komai ba ne fa. Abin da suke jin haushi shine ba a bautan kabari a ina? A Saudiya. Duk wannan rikici ga ana na duniya an samu Saudiya kaza, Saudiya kaza, Saudiya kaza, abin da ya faru shine Saudiya ta tsaya kan me? Tauhidi da me da aqida na salafiya. Domin duk duniya yau in ka shiga Saudiya ne kaɗai ba a me ba a bautan kabari. So duk wani rikicin da kaje ana yi, ana ba wasu malamai su tautawa su ta sukan Saudiya, su ta zagin Saudiya, su yawancin su ban sani ba kadiya ce ta me a kuma bautan kabari a ina? A ƙasan Saudiya. Wannan kaburukan sahabbai da sauransu a kuma ana bauta musu. Wannan shine kadiyar kawai. Saboda haka mu mun fi son Saudiya akan Iran har duniya ta nade. Saboda haka wannan fim ne, wasan kwaikwayo ne, shekara mai biyu mai zuwa ma za a muku wani sabon clip din. Za kai da ka ɗauka addini ne, kai da ka ɗauka ci gaba ne, kai da ka ɗauka musulunci suke ma aiki, to kana da aiki. Kana da aiki. Za ka kawai siyasa ce ta duniya. Siyasa ce ta duniya kawai. A nuna cewa su kaɗai suka damu da jama'a. Yau kuma in za ka yi da'awa ko za ka yi siyasa, ka nuna ka damu da me? Ka damu da jama'a. Amma shi manzon Allah ba humanity aka turo shi ba. An turo manzon Allah da awan tauhidi ne kamar yadda aka turo annabawa kafin sa. Saboda haka za mu tashi a cikin littafin da muke yi shine Masailul Jahiliya. Allah ce khalafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutanen jahiliya akai kuma ya saba musu. Shi addinin musulunci ya fi ƙarfin yabi me yabi wani addini. Ƙarya ne. Ai in ka kuskura ka bi wani, ka yarda cewa wannan ɗin ya fi ka. In ka kokoyi wani, ka yarda cewa wannan ɗin ya fi ka. To shi addinin musulunci ya fi kowane addini, saboda haka yake da ƙarfi, yake da girman kan yabi me yabi wani addinin. Shi addinin musulunci sai dai a bi shi. Duk wani ɓarna da ka sani ana yi, manzon Allah ya zo ya samu irinta, amma bai ce a shiga a gyara ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya ya barranta da ita, sannan kuma ya kawar da ita. Wannan shine amfanin malami a musulunci. Amfanin malami a musulunci ya kawar da me da shirka da barna da zalunci, ya tabbatar da me da tauhidi da adalci. Wannan shine ake kira me malami magajin annabawa. Amma malamin da ya zo ya goya mushrikai baya, ya goya wa ɗagutu baya, ya goya wa zalunci baya, wallahi tallahi wannan ba shi da hali, ba shi da haɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ake kira auliya ash-shaytan. Wannan mataimaka shaytan ne suke taimakawa addinin shaytan. Mun karanta a cikin abin da manzon Allah ya zo ya same su na shida shine kafa hujja da me da ƴan baya. Idan manzo ya zo ya ce abu Allah, abu Allah, sai su me fama balul qurunal ula. To iyaye da kakanninmu da suka mutu ba, to su ma kana nufin ba akan daidai suka mutu ba? Wannan hujja ce fir'auniya, fir'auna ne yake amfani da ita. To haka in ka zo ka ce mutum demokradiya zaɓe haramu, sai ce to ka fi su Mamur Gumi sani ne, ka fi su wani sani ne, ka fi su wani sani ne. Wannan ai jahiliya ce. Ai wannan ba hujja ba ce. Hujja shine idan aka ce wani abu haramun ne, sai ka zo da abu ka ce mai halal. In aka ce halal ne, sai ka zo da abu ka ce mai haram. Sai ka samu wasu suna cewa wai ƴan zaɓe haramun. A'a, mu ƴan zaɓe shirka ne. Mu ba ƴan zaɓe haramun ba ne. Su baffa ne ƴan zaɓe haramun. Mu ƴan zaɓe shirka ne. Duk wanda ya zaɓe ya zama mushriki. Wannan shine aqidan mu. Ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwal. Sai ce kai to ai ban taɓa ji wanda ya ce zaɓe har shirka ba ne. Sai ce ai malaman baya ba su faɗa ba. To wannan duk mai mi'yar na ahlul bid'a jahiliya wanda suke kafa hujja da shi idan annabawa suka zo musu. Abu na gaba da manzon Allah ya zo same su na bakwai wanda suke kai manzon Allah ya saba musu, Al-istidlal bi qaumin utu quwwan fil afhami wal a'mali wa fil mulki wal mali wal jah. To ahlu jahiliya suna da wani ma'auni, shine cewa wai gaskiya dole sai ya fito daga waye? Daga malami. Cewa abin da ake kiransu kai gaskiya ne. Shi yasa manzo Allah da ya zo suka ce a sai kuma Allah ya rasa da zai turo sai maraya na gidan Abu Talib. Ga manya-manyan masu kuɗi a Ta'if da sauransu, me yasa Allah bai turo su? Na'am. To wannan shi ma sai zama yau mutane musamman ustazai akan shi suke. Sai ga ya ce kai ai da awa sai da dawa. Wai in ba dawa a shige dawa, ai ta adawa ba dawowa. Wani shaidanin malami ya fara faɗin wannan a ƙasar nan, sai kowa ya ɗauka. Shi kenan yanzu ustazu shi ba zai iya da'awa ba sai ya ji ya so shaddoji, sai ya tara kuɗi, ya sa hula mai kyau, wasu da in ya zo mutane za su saurare shi. To wannan ai jahiliya ce. Jahiliya ce. Ko kuma a ce a'a sai waye, sai na kusa da shugabannin ƙasa, irin wayannan dattocin da ake su professor na duk ɗan iska ne. A ga mutum wai professor ne, Dakta ne, shikenan in ya kuskure ko ya faɗa ba daidai ba, kai da baka da kwali sai a ce me wai ka fi shi ilimi ne. Ba jahilcin da ake ba kenan. Ko kuma an gashi kusa da wani gwamna, ko an gashi kusa da wani abu, ko wannan iskancin da ake cewa wai shari'a committee, wai su ne 'yan shari'a committee, wai duk abin da suka faɗa fa ko da ya yi ba ya saba wa da addini, wai tun ga su ne shari'a committee da gwamnati ta kafa, to wai su suke kan gaskiya. Wannan jahilci ne. Musulunci ba ruwan shi da shekarunka ba. Wata ran Sayyidina Umar, wani sahabi ya je ƙofar gidansa, ya kwankwasa sau uku, ya sallama sau uku, Umar bai ansa ba. Kawai ya koma gida ya wuce abinsa. Umar ya fito ya ce wane ne? Sai aka ce ai wane ne. Ya ce to wa ya ce masa ya tafi? Sai ya ce ai ya ji manzon Allah ya ce in ka zo gida kai sallama sau uku ba ansa ba ka juya. Sai ya ce to kai waye shaida? Sai aka samu wasu shaidu mai ƙananan sahabbai suka bai shaida. Sai Umar ce cap, mu ko mun tafi kasuwa ilimi ya wuce. Kaji Umar ya ansa shaida, ya ansa hadisi a wajen waye wanda ba su kai shi ba. Sai aka maganan gaskiya babu ruwanta da me, da shekarunka, babu ruwanta da kwalinka, babu ruwanta da kuɗinka, babu ruwanta da talaucinka, babu ruwanta da jahilcinka. Ko jahili ya faɗi abu, in gaskiya ce sunanta me? Gaskiya ne. To wannan fa shine abin da me musulunci ya zo da shi. Faraddallahu dalika bi qawli, sai Allah ya musu raddi yake nuna musu cewa wancan fa ba abu ne mai kyau. Ba a auna gaskiya da kuɗin malami, da girman malami, da kwalin malami, ba da shi yake auna gaskiya ba. Ana auna da gaskiya da qala Allahu, qala rasulu, qala sahaba, kuma kowa ya faɗa. Walaqad makkannahum fima in makkannakum fihi. Wannan aya da Allah ya kawo, Allah yake cewa fa al'ummomin baya da suka wuce mun ba su abin da fa yafi naku ba. A yanzu babu masu kuɗi ai. A yanzu babu masu mulki. Ga gani akwai mulkin da ya sai kai na Marudu, akwai mulkin da ya sai kai Fir'auna yanzu, akwai mai kuɗin da ya sai kai Karuna, akwai mai ilimin da ya sai kai wancan wanda Allah ya buga misali shi a cikin suratul Araf, kamar saluhu kamar salil kalbi, Bal'am ake kiran shi. Ba wanda ya kai shi ilimi. Amma duk wa'annan da ilimin da mulkin da waye bai musu amfani ba. Sai aka duk ilimin ka in ya zama ba akan daidai kake ba, ba akan daidai kake ba. Ba a auna cewa ai professor ne, ai Dakta kaza ne, ai Sheikh kaza ne, wannan jahiliya ce. Wa qawluhu wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Yahudawa ai suna da ilimi, amma da ilimin ya zo musu kai aiki shi sai suka kafirta. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san sufofinsa, amma da ya zo ba sai suka yi aiki da ilimin. Ilimin ya musu amfani? Ya musu amfani. Ibn Rajab yake faɗa yake cewa salaf a baya malamin da yake da ilimi bai aiki shi sunan shi jahili. Wannan shine kaida. Duk wanda yake da ilimi baya aiki da ilimi sunan shi mai jahili akan wannan ilimi, sai da ilimin bata masa amfani ba. Wa qawluhu ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Da mai ilmu shine sanin abu. To su sun san manzon Allah kuma sun san zai zo kuma sun san sifofinsa, amma suka ibin sa, ilimi ya musu amfani? Ba musu amfani. Sai aka mukaminka da kuɗinka da dukiyanka da iliminka idan baka bi gaskiya ba sunanta me? Aikin banza kenan. Malaka cewa wal mi'yaru alladhi ya'rifu bihi ahlu jahiliyya al-haqq min al-batil huwa anna kulla man kana alayhi ahlul quwwa wal ilmi wal jah wal ghina huwa sawab. Ɗan jahiliya abin da suke auna wake kan gaskiya, wanda yake da kuɗi, yake da matsayi, yake da kwali, yake da certificate, yake da professor ko doctor. Ya kaga ɗan yaro an maka mishi doctor, ai Dakta kaza ne, Dakta kaza ne. Aikin banza ne wannan, ba shi da amfani. Da wanda ya dace hadisi 100 bai aiki da su, da wanda ya ci haddace hadisi biyu yana aiki da shi, ya fi wancan amfani. Da wanda ya karantar da mutane hadisi ɗaya yana aiki da shi, da wanda ya karantar da hadisi 100 bai aiki da shi, aikin banza yayi wancan. Saboda haka wannan shine. To sai mutanen jahiliya suke auna gaskiya a me? Wa suke bin gaskiyan, wa suka faɗa. Mu ma yau abin da muke ciki kenan. In yau wani mai kwali ya zo ya faɗa, muka faɗa, sai a ce me? Kun fi shi ilimi ne. In wani shugaban ƙungiya ya faɗa muka ba, za a ce ka fi shi ilimi ne, ka fi shi sani ne. Wannan duk jahiliya ce. Wa in kana fi haqiqatihi batil, ko da fa wannan abin da wa'annan manya masu kwalin nan suke kai, ko da bata ne fa. Yanzu ba bata suke kai ba, masu ba ku fatan ku je ku yi wa Allah shirka da demokradiya ba profesoshi ba ne, ba da katira ba ne, amma suke umarta ku ku yi mai, ku yi wa Allah shirka. In kuma muka zo muka ce ya, sai a ce kai karatun ka nawa, kai mai ka sani ma, kai yaro da kai. Wannan duk jahiliya ne, ba a auna shi gaskiya da wannan. Wa hum yarawna anna al-haqqa da'iman yakunu ma al-ashrafil qaumi wa azkiyaihim wa aghniyaihim wa wujahaihim. Kullun su suna auna cewa gaskiya ya kamata ya zama da me? Mutane masu matsayi, masu ilimi, masu kuɗi, masu mukami. Wannan ba shi ba ne ake nuna gaskiya a musulunci. Wa anna al-busata'un nas wa fuqara'a ahra indahum alla ya'rifu al-haqqa. To wai talakawa da sauran wanda ba su da matsayi wasu ne bai kamata ba san gaskiya ba. Wa ya san gaskiya? Shine mai kuɗi. Rayuwar da muke rayuwa kenan yau. Wa ya san gaskiya? Shugaban ƙungiya. Wa ya san gaskiya? Sakataren ƙungiya. Wa ya san gaskiya? Professor kaza. Wa ya san gaskiya? Doctor kaza. Wa ya san gaskiya kaza? Wa ya san gaskiya kaza? Kai kuma da baka da wannan matsayin ba, sai a ce a'a, kai baka sani ba. Wala zala ahlul jahiliyatul mu'asira. Malai ce musamman ahlul jahiliya na wannan zamani. Da yanzu muna cikin me? Muna cikin jahiliya ne. Domin ka duba tun farkon fara karanta littafin, duk abin da muka karanto sai ga ya dace da zamanin. To shi sa malai ya ce jahilai da muke rayuwa da su a nan zamanin, yaznuna al-haqqa wal batil bi hadha al-mizan al-jahili, suna auna gaskiya da ƙarya da me? Da wannan ma'auni na 'yan jahiliya. Fa yaquluna anna Urubba wa Amurka wa hukumatul Khalij ala haqqin. In ka ce masa a zo ai shari'a, shari'a ce za ta kawo daidai, za ta kawo arziki, sai ce Amerika shari'a ake yi, aka suka kowa arziki. Haji jahili. Haka suke. In ka ce a zo a addini, addini za a samu ɗaukaka, sai ya ce maka me? Dubai addini ake yi. Sai ya ce maka Ingila addini take yi, Faransa addini take yi, Germany shari'a ake yi, amma sun fi kowa mai civilized. Sun fi kowa wayewa, sun fi kowa ci gaba. Za ga titi a sama a ƙasa, kaji jahili. Wa ya ga maka wannan Allah ya kawo ka zo kai a duniya? Wa ya ga maka maganin titi ake a duniya? To har yanzu mutane kansu yake wannan. Sai ce ai ga turawa can sun fi mu ci gaba, amma kuma ba shari'a suke ba. Sai ku yanzu cewa shari'a ku daina mutane. A ku tsaya mai demokradiyya in ta America. Dan akwai shashashin da wasu ke sukan demokradiyyar Najeriya ce. Wai ba sa sukan ta America. Sai ka ji jahili ya ce maka wai ai demokradiyyar America ai gwanda gwanda, ta Najeriya hauka ce. A dukkan su hauka ne. Dukkan su hauka ne. Ko kuma ka ji malam ya cewa ai ita demokradiyyar nan tsinanniya ce, ta hana talaka abinci. Ka ji fa. Wata in shirka za ta ba talaka abinci, me zai faru? Demokradiyya ba za a suke ta ba. Shi yasa na ga muku duk malaman ƙasar nan masu sukan demokradiyya ba dan hakkin Allah suke sukan ta ba. Suna sukan ta ne saboda babu tsaro, suna sukan ta ne saboda babu me, babu dala, babu shinkafa. Shi yasa da za a samu shugabanni su ba da shinkafa, su ba da tsaro, ba wanda ya ce shuka demokradiyya. Akwai za ku samu ɗan iskan da ya fito ya ce ma addini ce. Sai ku gane, su suna aunawa da ci gaba ne, sai a duba ƙasar da tafi ci gaba ce ai su suke kan gaskiya. Kaga muku a ƙasar na ko da yake ganin za America cikin kan gaskiya, me yasa? Saboda technology take da shi. Akwai wanda yake ganin Dubai ita ce take kan gaskiya, me yasa?
Saboda kullum ba a cin abinci sai da naman kaji ake kwanciya. Ya ce to kaga wancan su suke kan gaskiya. Haka mutanen mu suke yanzu. Li'annahum amaru al-ardha wa bara'u fil ulumi wa rafa'u shu'ubahu. Sai da sun gina ƙasa, sun kawo ci gaba wa al'ummansu, sun yi nisa a ilimi na me, na technology da science da IA. Sai ka ji cewa to ai wancan suke kan gaskiya. Kun ga yanzu mai iyar ɗinsu, abun dubawansu shine wata ƙasa ta fi ci gaba na duniya, ita ne kan daidai. Shi yasa aka samu wata tsinanniyar mata, tsinanniya mushrika, wannan ta yi ridda, ta fito gidan rediyo tana cewa wai fa addinin da muke riƙe wai shine matsalar mu. Me take so a riƙe? Wancan mi'iyar ɗin, wancan ci gaba na Turai, wai shi ya kamata a riƙe. Amma addinin da muka riƙe wai shi ya hana mu ci gaba. Wai you carry religion for head. Wannan kafirci ne, bida a musulunci. Suna nan da yawa. Sai za a ce maka ai ko Saudiya ba sa inda kuke addini, ku ba ku da matsala sai addini. Eh, saboda addini kadai zai cece ka a lahira. Wani story building, wani AI da technology, ko a kabari ba zai maka aiki ba. Kai in ka tsufa ma a duniya ya daina maka aiki. Sai aka dole mutane su gane me ake nufi. Sai aka din ayi gine-gine, an ci gaba, an waye, Turawa ko arnan yammacin duniya sun fi mu ci gaba, ba shi yake nuna suna kan me, suna kan daidai ba. Domin Allah ya ce mutanen baya, kafiran baya sun fi ne yanzu ci gaba. Shi nuna suna daidai? Irama zatil imad, ka je ka bincika waye Irama zatil imad. Samuda, ku je ku bincika inda suka ci gaba. Har yanzu fa wannan pyramid na Misira, har yanzu fa technology duniya ya kasa gano ya aka yi ginin nan. Sun kasa gano menene a cikin ginin. Kuma wanda suka yi wannan aikin fa me Allah ya hallaka su ne. Amma har yau an kasa gano wannan pyramid da me aka gina shi. Saboda har yanzu duniya mai yana cikin ƙauyenci. Har yanzu ana so ne a koma baya, irin ci gaban mutanen baya fa shine muke so mu tafi yanzu ba. Amma shi yana ganin an yi waya, yana ganin an yi robot, an yi IA, an yi kaza, yana ganin wai mun fi mutanen baya ci gaba. A'a, dan ƙauye. Har yanzu muna so mu riske su ne mu kai ci gaban da suka kai, kuma ba za mu kai ba. Za ku je ku duba manyan-manyan gidaje a ƙasar Yemen na suke da tarihi. Su Samudawa sai tsawagen ci gaban su ƙarfe da me da dutse da hannu suke kebin ɗin shi, suke tsara gidaje. Sai ga wani gida ga block ya ƙato haka. Sai a wannan ci gaban. Muku hayo ba mu da shi, hayo ginin mu ya muke yi da block da siminti ne ba har yanzu. Har yanzu da block da siminti muke. Saboda haka wannan ba shi ba ne nuna cewa ai ga wata ƙasa can an ci gaba, matasa akwai aikin yi, to wai shi kenan suna kan gaskiya. A'a, ba a auna gaskiya akan me, akan wani al'amari na duniya. Wa annal ulama sultan ahlul magistrate wa doctorat al-mashhurin fi fada'iyat wal muntadiyat wal mu'tamirat ahra bi ma'rifati ad-din al-haqq. Sai ka ji yana cewa ai malaman gwamnati masu magistrate, wato masu masters da degree da doctora da professor, wai su suka fi kowa sanin gaskiya. Me yasa? Wai sai da ya je jami'a ya shekara 8 suna karanta addini, shine yake nuna maka fi kowa sanin gaskiya. Akwai wanda ya taɓa yana wata surutun banza irin wannan masu wa'azi turanci na American nan, irin gayin nan, wai yana magana akan su Da'ish da sauransu, sai yake cewa wai ai ba sa kan gaskiya. Wai mai dalili? Wai ai duk malaman duniya ba sa tare da su. Kuma wai ɗalibin ilimi ne wai, amma ba shi dalili yake nuna cewa wancan mutane akan ɓata suke, sai me? Wai ai su Albani su bi ba malaman duniya ba sa tare da su. To wannan shine hujja a musulunci. Dan mu ma za a Najeriya abin da muke ciki kenan. In ka zo kana kira to sai a ce ai su Sheikh Jafar, Albani da Idris, ai su ma sun ce a shiga a gyara. To ka fi sanin gaskiya ne? To shi yaushe Albani da Sheikh Jafar da Idris suka zama hujja a musulunci? Yaushe suka zama hujja a musulunci? Kuma duka wanda yake bibiyan suna da rai, me suka ce hujja? Abu manzon Allah ko? Duka abin da suka wasici da shi kenan. Sheikh Jafar har ya mutu me yake cewa? A dawo me? Kitabu wa sunna. Albani har ya mutu me yake dawa? Yake cewa a dawo kitabu wa sunna. Da Idris har ya mutu me yake cewa? A dawo kitabu wa sunna. To kai ya aka yi mun ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai kawo muku ɗauki ba sai kun dawo addini. Su kuma yana malaman sun ce a shiga a gyara.
Kuma mun ce za mu na manzon Allah, ka ce wai ba mu fi sani ba, wai muna masu kunya, muna zagin su. Kana da hankali kuwa? Manzon Allah ya ce za a shiga kaskanci, za a shiga bala'i, Allah ba zai ɗauke ba sai me? Sai mun dawo addini. Wayannan malamai su ce sai an shiga a gyara. Magana wa za mu ɗauka? Ba za mu ɗauka. Saboda haka jahilcin da ake ciki kenan. Don kwana biyu na za a ta rikici tsakanin ƴan ƙungiya da kuma ƴan ƙungiya haramun. Suna nan suna ta caccakan juna, ce a wannan fa ba su da hankali ba. Ƴan uwa ne ku ai. Duk ƴan uwa ne. Yanzu ɗan izala da ɗan salafiya da ƴan ba ƙungiya, ɗan dutsen tanshi kenan, ƴan ba ƙungiya da sauransu, duk ƴan uwa ne ai. Ai kun yarda aƙidan ku ɗaya, addinin ku ɗaya, me ku samu saɓani akan matsalan ƙungiya ne? Nace aikin banza, duk ku je ku karata, duk ƴan uwa ne. Duka abu ɗaya ne, ba ku da wani bambanci. Duk wani basalafi da ke demokradiyya duk ɗan izala ne. Ko ya faɗa sunan shi ko faɗa, duk ƴan izala ne, ba su da wani bambanci. To amma mu a wajen mu ba gaba ki ɗayan ku babu musulmi a cikin ku. Dukan ku. Da wanda yake ganin ƙungiya haram, da wanda yake ƙungiya halal, da wanda yake in dai kana demokradiyya, mu ba abin da ya shafe mu. Duk sunan da ka sa kanka wannan kai ta shafa. Saboda haka wannan shine. To sai ga suna aunawa, suna cewa ai malamai nan guda uku musamman. Yanzu in malami fa ya mutu a Najeriya fa, musamman idan ya ma humanity aiki, matsala yake zama mutane a wajen dawa fa. Yanzu wannan malaman humanity suka ma aiki ai. Har suka mutu wannan malamai guda uku suna fafutukan dan arewa ya samu me? Ya samu shinkafa da tsaro a daina kashe shi. Kuma har abada ba zai samu ba. Kullum sai an ci gaba da kashe shi. To wannan humanity da suka ma aiki shi yasa mutane suke ƙaunar su, mutane suke son su. To in ka zo ka faɗi abin da ya saba na wa'ancan ko da ya daidai da na manzon Allah, sai a ce me kana zagin su, kana rashin kunya, ai baka fi sani ba, ai su ne asalin salafiya. Kaga wannan jahiliya da ake ciki kenan. بينما أبطل الله تعالى هذا الضابط والمعيار في آيات كثيرة من كتاب العزيز. Allah subhanahu wata'ala ya ƙarya, ya lallata me wannan ma'auni nasu. Allah ya lallata wannan ma'auni. Fa qala ta'ala an umamil kafiratu sabiqa. Allah yake ba su labari akan fa kafiran baya da suka wuce sun fa fiku wannan ci gaban, wa kanu ashadda minhum quwwa. Kafiran baya fa sun fi ku ƙarfi ba. Sun fi ku duk wani abu da ba ku sani ba. Ai samuda ne suka ce ko suka ce man ashaddu minna quwwa ko? Da suka ga ƙarfi ya musu suka ce to wa fi mu ma ƙarfi yanzu? Sai Allah ya ba su ansa, Allah ya ce na fi ku ƙarfi. To duk wani kafiri da za a yi ba zai kai kafirin baya ba. Shi kafirin yau in ya ji wahala ma ba musulunci yake shiga ba. Shi kafirin baya ai ba za a yi haka ba, sai dai kashe shi. Hum ashaddu minhum batsha. An yi wanda suka fi su ƙarfi. Allah ke cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi adin irama zatil imadin allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Allah bai taba halitta irin su ba. Da ci gaba, da ƙarfin jiki, da ƙarfin ilimi, da ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ba taɓa yin irin su ba. Har technology mu ya ƙare ba mu san mu kai na waye na irama zatil imad ba. Har da mu gama. Amma da ba su yi amfani da ilimin sun fi annabin su ba, mai Allah ya kira su? Kafirai suna wuta. Za ka iliminka da ƙarfinka da dukiyanka da aikin banza ne idan baka yi amfani shi ka yi addini ba. وكذلك آيات التي استدل بها المصنف الدل على أن أهل الكتاب كانوا على علم تام بالرسالة وبالنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Haka Yahudawa sun me suna da ilimi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana to amma sun amfani da ilimi ba su sai Allah ya kira su me kafirai. Sai haka dan cewa wannan malami mai ilimi ne, wannan babban malami ne, ba fa shine hujja a musulunci ba. Hujja a musulunci shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Baka zo mu ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka ce malam wane kaza, mu ba aiko mana shi ba. Kai aka aiko ma. Kuma ban an zo karatu, watan ɗaliban ilimi wani ciwo ne ya same su. Idan aka zo karatu fa, zaka ji yana cewa zaru kulla qawlin inda qawli Muhammad wa yattabi ghayra sabilil mu'min wal yatajawa duka farudu ila Allah wa rasulihi, duk a jawo. Yazo ya jawo maka maganar Maliku, Shafi'i, Abu Hanifa, ya ce sun ce idza khalafa qawli qawlar fatruku, kowa ya kawo. Amma an zo aiki fa sai ya gudu. Sai ya gudu. In an zo aiki ga maganar malaminsa, ga maganar me Ga maganar manzon Allah. Yanzu ku auna ku gani. Yawanci wa'ancan 'yan ba ƙungiya suna sukan 'yan ƙungiya da menene? Cewa suna barin maganar Allah da manzansa, suna riƙe maganar me? Malamansu, shugabanninsu. To shi ma fa muka dawo, shi ma fa barin maganar manzon Allah ke riƙe malaminsa. Manzon Allah ya ce shirka za a zo a yi shiga kaskanci, manzon Allah ya ce sai mun da addini. Amma malamin sa ce a shiga a gyara. Har yau suna kan fitan waye? Malamin su. Su ma nan ai sun me? Sun fifita malamin su akan manzon Allah. Su ma ai sun kasa ɗauka na manzon Allah su bar na malamin sun kasa. To shi ne kuma suke zargin wa ƴan izala da shi. Ai duk ɗaya kuke. Dukan ku ɗaya kuke. Tunda kowa yana fifita maganar malamin sa akan waye? Akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa duk cikin ku babu wani wanda yake kallon musulmi. Musulmi shine wajen wanda zai fifita maganar manzon Allah akan maganar kowa, kowa ne ne. Ai mun sha faɗa da ake cewa ku bar maganar Maliku, bai zari da Malikun ba ne, bai san darajar Malikun ba ne. Da yake cewa abin maganar shugabannin ƙungiyar Izala bai san su ba ne, bai san darajar su ba ne. Amma da aka baka ce ban maganar malamin sa ya bari, bai bari sai da ya san sa. Sai aka bala'in da yake samun mutane ke. In daga sai kuke zuwa addinin mu aje maganar kowa, mu aje fahimtar kowa in akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addini. Amma kai ta sukan wane yana aikin da kake yi, duk aikin da kuke, dukan ku yan ƙungiya ne. Duka na mece ce kungiyan shine aje maganan wani ana bi ba na Allah ko manzon sa ba. Wannan shine. Saboda haka Yahudawa suna da ilimi, Yahudawa ba jahilai ba ne. To amma da suka yi bin gaskiya fa sai suka fada cikin bata. Sai da haka ba maganar cewa wai mutum ne mai ilimi mai kaza, a wannan ba hujja bace. Shi yasa an ka ɗauka sharhu sunna Barbahari yake cewa ilimi laysa bi kasratil kutub. Shi fa ilimi ba fa da yawan littafai ba ne, ba fa da kwalin masta ko daktara ba ne. Shi fa ilimi menene? Ilimi da aiki ne kawai. Eh, in kana so mu kira ka mai ilimi, kana aiki da shi. Baka aiki da ilimi a wajen mu kai jahili ne. Fal umamu sabiqa kanu ala quwwatin fi batni wal ilmi wal dhaka'i wal ghina akthar bi kathirin min umamil kafirati al mu'asira. Ta sun fi wa'annan yan zamanin ma kome kome. Fa hal kanu ala haqqi? To ci gaban da suka samu na ƙarfi da ilimi shi yake nuna cewa su suke kan gaskiya. Qala ta'ala wa hal aghna anhum ilmuhum wa quwwatuhum wa ghinahum min Allah shay'a? Shin wannan ilimin da suka tara da dukiya da ƙarfi da mulki ya amfane su a wajen Allah ne? Bai amfane su daga ƙarshe gashi nan suna me sun tafi wutan jahannama. Qala ta'ala, Allah yake cewa wala qad makkannahum fima in makkannakum fihi wa ja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wa la absaruhum wa la af'idatuhum min Allahi min shay'in idh kanu yajhaduna bi ayati Allah. Allah ya ce mun ba su komai da komai, mun ba su ji, mun ba su basira, mun ba su gani, mun ba su ilimi. Amma Allah ya ce ilimin da jin da ganin bai amfane su ba. Lokacin zama suna ƙaryata me? Ayoyin Allah. Suna tunkuda ayoyin Allah. Suna tunkuda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama ilimin ka bashi da amfani. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda suke wa isgilanci na lahira da abin da suke na isgilanci na wa annabawa cewa azaban da ake musu a zo da shi mana. Allah ce to sai wannan azaban ya kama su. Sai haka wannan shine abu na nawa? Na bakwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ahlul jahiliya akai kuma ya saba musu. Athamina, na takwas, al-istidlalu ala butlan shay'i bi annahu lam yatbi'uhu illa du'afa. Abin da suke kafa hujja shi a jahiliya shine cewa wai ba gaskiya ba ne, sai da wa suke bi? Talakawa suke bi, masu rauni suke bi, wanda ba su da wayo suke bi. Haka suka dinga faɗa. Wai wanda ba shi da ra'ayin kansa ne yake addini. Haka mutanen annabin suka faɗa masa. Cewa ai kai annabi Nuhu mun ga ai wanda ba su da ra'ayin kansu bayi talakawa suke bin ka. To wai sai ke nuna cewa abin da ake kira ba daidai ba ne. Wai yaushe abin da yake zai zama daidai? Wasu lokacin da aka ga malaman gwamnati suna bi. Dan da yawa akwai wasu da wasu suke yi. Wai suna ganin abin da muke kira ƙarya ne. Yaushe ya zama musu daidai? Wai ya ga shugaban ƙungiyar Izala Jos Kaduna sun ce daidai kake yi za mu bi, to wai lokacin ne daidai.
Haka mutu, haka zaka mutu a mushrikinka. Mu ma ba muna wa'azi don wa'annan malaman gwamnatin ba ne musulunta, ba don shi muke wa'azi. Muna wa'azi don kai talaka ka me ka cece kanka. Wani kuma yana tunanin wai muna wa'azi yanzu da wannan matasa masu ihun nan, wannan masu haushin karnuka, wayannan jahilan bayin matasan da suke kiran kansu ahlul ilmi. Wai yana tunanin wai shi ba ran da za a ce bin Muhammad yana kan gaskiya, wasu ran da wai wayannan matasan su ma suka ce eh gaskiya yake yi, a zo a bi shi, zaka mutu a mushriki. Ranar bai taɓa zuwa ba. Kai ɗin nan dai talaka da kake saurara, in Allah ya sa kana da hankali, kai zaka me tantance me gaskiya da ƙarya ka. To wannan ma a baya kenan. A baya ne talaka suke bin Allah ko? Mu yanzu a zamanin masu kuɗi masu bin Allah. Shi tun da ya taso gidansa ya ga talaka ne, to ya kulla da Allah, Allah ya masa laifi. Ba zai bi shi ba. Me yasa? Me yasa Allah ya shi talaka? To wannan abin da Allah ya masa, Allah ya masa laifi. Saka sun kulla ba zai bi Allah ba, duk ma me zai faru ya faru. Sai yasa an ka samu yi wake zagin Allah talaka. Wake muna zato ga Allah talaka. Wake faɗa da gaskiya talaka. Ba ka da ko sisi, matanka tana maka cefane a gida, amma ka zo kana faɗa wai da tauhidi. Wai za ka faɗa da awan annabawa. Kai ba kanka, ka ji wa kanka tausayi mana. Ka ji wa kanka tausayi, ba za ka iya ba. To a baya dai an samu masu rauni talaka su suke bin Allah. To amma za a wannan ma ya canja. To wani aka talakawa masu rauni suna bin sai a ce kai abin da kai kira ba daidai ba ne. Da daidai da za a ga shugabannin izala su ne a gaba suna marhaban da kai. A yaron nan ya zo da gaskiya, ai ɗanmu ne, sai aka jama'a ku zo mu bi shi. Har abada wannan ba zai faru ba. Ka qaulihi ta'ala, kamar da Allah ke cewa anu'minu laka wattaba'aka arzalun. Suke cewa annabi nu ka so mu bi ka ne bayan raunannu marasu tunanin cikin mu suke binka. So ba ran da annabi za ka samu masu kuɗi suna bin shi. Shi yasa wancan Kisra ne kowa da yake wa Abu Safiya tambaya akan manzon Allah. Sai yake ce mishi mabiyansa talakawa ne ko masu kuɗi, sai ce talakawa ne. Sai ce haka annabawa suke. Masu bin su ne me? Su ne talakawa. To kai talaka ji mana. Talaka asalin talaka mai hankali wanda bai zama dabba ba. Ba yake bi shi da'awan annabawa yake bi. Daman shi mai kuɗi akwai abin da zai hana shi bin gaskiya. Kuɗi ko mulki. To shi yake ruɗan shi ibin gaskiya. Kai kuma ba ko keke ba ka da shi. Cefanen gida da ƙyar kake yi. To ta yaya za a zo ana tallan tauhidi ka zo ka ce za ka yi faɗa da shi? Kaga ai baka ɗima kanka zaman lafiya ba. Wa qawluhu ta'ala a ha'ula'i manna Allahu alaihim min bainina. Suke cewa yanzu wannan talakawan ne Allah ya zaɓe su akan mu. Shi sa Allah ya ce manzo Allah wasu bin nafsa kama alladina suratul Kahfi ya shige mu. Bil gadati wal ashi yuriduna wajha wala tadu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune a majalisi da wa suke zaune? Talakawa. To shi manzo Allah mutum mai kwaɗayin alkhairi. To sai dinga kwaɗayi kai amma su Abu Jahal su zo, amma wani su zo. Sai Allah yake ganin zuciyar, sai Allah yake ja masa wani. Allah yake ce a'a kai haƙuri da wayannan talakawan ku sai ku yi addini. Kada ka dinga kai idan kana hango shugaban izala wai ya zo sai kun tafi tare. A'a ba zai faru ba. Talakawan nan da ku samu ko biyu ko uku ci gaba da addinin. Daman ka je lahira ba za ta tambaye ka akan me? Akan wani ba. Kai kaɗai za a tambaye ka akan kanka. Faraddahu Allahu bi qawli, sai Allah ya mai musu da wannan abin da suke yi na jahiliya. Alaysa Allahu bi a'lama bishakirin. Shin Allah bai fi kowa sanin wanda suke gode masa bayansa na kirki ba? Haka shi Allah ya ga san bayansa. Shi fa Allah kuɗinka da talaucinka ba shi ba ne a gabansa. Zuciyanka da aikin da kake shi ne a wajen Allah. Kuma da shi Allah zai maka me? Zai maka hisabi a lahira. To in ka kuso ka zo ka ruɗa kanka, kana ganin kai talaka ne baka da kuɗi, bai kamata ka bi Allah ba. Yaushe za ka bi Allah? Sai yayi kuɗi. Ne akwai da yawa suke faɗa, to ai shi wanda yana da dawa ai ya taka ya riƙe ƙasa ne. Ai yana da kuɗi ne shi za ka yake wannan. To shi ba zai ba, me yasa? Saboda ba shi da kuɗi. Ka duba ga jahiliya. Ni kuma ta wancan bai wanda ce to bani labari manzo Allah mai kuɗi ne. Manzo Allah ba mai kuɗi ba ne, ya karanta hadisi gidan manzo Allah sai wata ɗaya ba ya abinci ba. To kai aka ce ba za ka yi da'awa ba sai ka yi kuɗi. Shi yasa duk gasu na usanin sun haukace. Duk gasu na sun haukace, in ya matsa ya matsa ya ga bai samu na data ba, Sai ce kai, anya da a wannan zai yi kuwa, sai wuce kasuwa daga nan kuma ya tafi kenan. Illa ma sha Allah, illa man rahim Allah bai ruji, sai da Allah ya masa rahama ya dawo, ya tafi kenan. Yanzu kukan da ake ta yi kenan a ko'ina, musamman masu da'awan Ahlus sunna, shine ustazan sun yi tsayawa su karatu, sun in ma sun karatu ba zai tsaya me ya da'awa ba. To kai da kai haƙuri kai shekara 3, 4, 5 kai karatu, yasa ba za ka yi haƙuri ka ci da da'awanka ba? Wa ya gaya maka cewa kowa sai ya yi kuɗi a duniya? Ina ka taɓa wannan mizanin? Wa ya gaya maka cewa in ka taso gidanku baban ka yi kuɗi sai ka yi kuɗi? Wa ya gaya maka cewa in ka taso gidanku baban ka talaka ne kai sai ka yi kuɗi? Wa ya gaya maka dole sai an samu sana'a, sai an samu kuɗi ake addini, ake da'awa? Ina aka taɓa wannan da kai? Ba malamai ba muke kan tarihin suka ji mutum ya tafi gari a sume sai da isar kalmar Allah. Sahabbai ne ake kan tarihin su, wanda zai tafi yaƙi a ƙafa ba shi da dokin hawa, amma bai ce mai kai bari in tsaya sai na samu kuɗi ba. Yi za ka yi da gaske. In kai da gaske Allah ya ga zuciyarka da gaske kake dan shi kake yi, Allah zai kawo maka mafita a lahira da duniya. Da mafitan da ake buƙata shi ne mafitan mai lahira ba na duniya ba. Don za ka iya yin da'awar da gaske Allah ya hana ka abincin ci ma. Wannan ba shi yake nuna Allah ya wulaƙanta ka ba, shi yake nuna akan bata kake ba. Amma Shehu ustazu in ya buga ya buga ba a samu abinci ba sai ce kai, wannan da'awan ba gaskiya ba ne. A wata mota can za ta yi Lagos ko? Sai ya hau ya tafi ce to kajin da gaskiya yake. To kullum nake ga mu ustazan, idan muka ci duka mu za mu koma kasuwa, za mu koma duniya, to wa za su yi da'awa? In kai ka ce za ka yi kasuwa, ni ma na ce zan kasuwa, wane ce zai kasuwa, to wa za su karantar da da'awa? Da kuke so ‘ya'ya da jikoki su taso. Haka za ka yi haƙuri da me da duniyanka, ka tsaya ka me ka raya lahiranka, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Inna Allah la yudhi'u ajra muhsinin. Allah bai wulaƙanta ka in ka tsaya kai masa aiki. Nan fa na ca buga musu misali, idan aka ce kana ƙarƙashin Tinubu kai ne fiye ɗin shi, akwai damuwa a zuciyanka? La khawfun alayka ko? Wala huzunun alayka, ba damuwa ba komai. Me yasa? Ka da Tinubu zai maka wata tsiya. Amma aka ce Allah kake wa aiki fa, yana cikin damuwa da kunci. Ya za a yi sau'i na suna sayan mota da gidaje ana ginawa, ni kuma har yanzu ba ko fuloti ban siya ba. Kaga wata mai yaran za ake rayuwa. Wani ka kai shekara 18 baka sai fuloti ba fa an samu matsala. Ka zama abin magana a gari. Ai ya kamata a ce yanzu kai ka sai fuloti ka ajiye ai. Ai yanzu abin da ake yayi kenan. Magana addini fa a'a. Haka dole mutane su me su tashi. Alamun cewa talauci ya ce ake da'awa ba shi ke cewa da'awan ƙarya ba ne. Dama ita asalin da'awa akan talauci take. Asalin da'awa akan talauci take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mutanen Ansar, ya ce ban same ku a talauci Allah ya azurta ku ba. Shi kanshi manzo Allah mai Allah ya ce mishi, alam najidika yatima fa wajadaka ailan fa aghna. Duk annabawan talakawa ne. Kafin ai daular musulunci cikin talauci ake rayuwa. Ka je Saudiya shekara 60 kawai zaka ɗauka baya. Ƙasar Somaliya suke taimaka musu da abinci. Amma malaman suka tashi suka ce da katin tauhidi, yanzu duk duniya ba inda ya kai Saudiya kuɗi. To wai shi Ustaz Shakko da ke so. Eh, zai iya zuwa je duniyarsa in zamanin kuɗin ya zo sai me? Sai ya shigo da shi, a dan uwa, ai wahalar da ka ji an cewa Abubakar da Umar da waye sun sha da su Mus'ab, billahi lazi baka shiga aljanna sai ka sha wannan wahala. Na rantse da Allah ba za ka shiga aljanna ba sai ka sha wannan wahala. Am hasibtum an tadkhuluna aljanna ko an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathal ladina khalaw min qablikum massatuhum alba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu. Sai an zo wannan lokacin. Amma kawai ka zo ka tara katon tumbi malam, AC yana hura, kana shiga motoci manya-manya, ka zo wa'azi 'yan ɗagutai sun kama ka, 'yan sanda da sojoji suna kare ka a baya, wuta za ka yi kana gama wannan. Ba abin da ya da musulunci, ƙarya kake kai musulunci ka zama lafiya, musamman a wannan zamani na me na mugayen ɗagutai sun yawa. Ƙarya kake yi a wannan zamani kai musulunci ka zauna lafiya. Wala duk wanda ya ce ya musulunci amma ba a taɓa zagin shi ba, ba a taɓa dukansa ba, ba a taɓa cewa za a kashe shi ba, har yanzu me yake yi? Har yanzu shirkansa yake, ba musulunci yake ba, musamman a wannan zamani.
Amma in dai za ka yi musulunci a wannan zamani, to na rantsa da Allah ba kai ba zaman lafiya. Kullum kana cikin kana rame malam, kamar ana jin jininka. Ba ran da za ka yi kiba. Amma yaushe aka samu malami ka ga ya aje tumbi kan mace mai wata 7 8 za ta haihu, yana tafiya yana turo ciki. Wannan malamin shaidan ne, ba malamin Allah ba ne. Amma kana malinta malam, abin da kace za ka yi musulunci, aka ji wane ce zan kashe ka, wane ce zan rusa gidanka, wane ce zan kaza, wane ce zan kaza. Haka ba za a yi ta yi ba. Haka za a yi ta yi. Yanzu wannan talakawan garin ne, yan iskar na yan wiwi ne, yan wiwi na ɗauke su. Me suka ce za su ba su ce za su kashe, za su rusa ba? To ai haka sunna abin yake. In dai addini za ka yi, sai a maka wannan barazana. Sai na jo yana cewa a ashe ma da awon banza ƙarya yake yi, ai zai kai kotu, zai kai kaza. Na ce a jahili, ai da an taɓa mu ba wanda za mu gayawa. Ai yanzu da an samu wani ya zo ya mare ni, ko wani ya zo ya blok ɗaya ya ciwo na masallacin nan, daga ranar an daina kiran sallah a Gajiri duka, sai da duk an rufe masallacin. Ba wanda za mu gayawa. In ga ka rusa mana makaranta ko gida, ko ka zo ka duke mu, ko ka ji mana ciwo, ba wanda za mu gayawa, saboda mu ba za mu je kotu akan wannan ba. Ba wanda za mu gayawa. Allah ya gaba mu lasisi a Qur'ani, faman itada alaikum fa tadu alai bi misli ma tada alaikum. Nake cewa ai da an taba ni da shi za ga aiki. Ko kubana ya ciwo, to nan ne za ga aiki. Za ga me ake ba wanda mu je mun gama. Allah ya sauke. In je gama waye to ai ba wanda zan ga. Ai Allah ma a Qur'ani bai ce ga kowa ba. Allah cewa yi me karama. Haka inda ka san gidana haka na san gidanka. Wata da ma na fi sanin gidanka akan ka. Saboda haka in ka mun hauka, ka mun kan sanda, zan maka na gora ake cewa ko. Haka mu duk wanda ya taba ba uban da za mu gawa. Ba kowa, shiru ko za ka ji. Ya abin da kai mana shi za ka gani. Haka ka zo ka kuskura kai gigi ko fanka masallacin mu ka kuskura ka zo da sunan da'awa, in dai barawo ne ka zo ka ɗauka mun bar maka. Amma wai akan wannan da'awan ka zo ka ce wani fanka masallaci ko microphone ko waye, to daga nan ga jirga baki ɗaya ne amfani da microphone an daina. In ko masallacin mu ka rusa block ɗaya, to duka Gajiri sai dai a zo a gina coci a Gajiri. Amma magana masallaci kuma ya ƙare. Haka duk wanda zai taɓa mu ba wanda muka hana, zo ka taɓa kawai, ka zo shikenan kawai abin da za mu faɗa. To shi za wancan shashan da yake cewa wai an kai ƙara, a'a, wancan ai ba wancan ƙaran ba ne, ai ba mu kai ƙara wajen kowa ba. Wannan ma abin da muka muku ai tausayi ne da rahama. Amma da mun ga dama shi ma nan ɗin ba za mu yi ba, zai mu dake kawai mu jira mu ga wace ce uwarsa ta haife sa da jini, mu ga wa zai iya. Amma na ɗauke su ma ƴan wiwi da ƴan iskan gari ne kawai, da su da wayancan na ƙasa ba su da bambanci. Duka saboda su da fararen gemu da ƴan iska ne, ba san me suke yi ba. Amma in ka san me kake, ai za ka kama gaban ka. Attasi ta bakwai, al-iqtida'u bi fasaqatil ulama wa juhalul ubbad. A jahiliya sai ya zama da me suke koyi? Da mugayen malamai da kuma mai masu ibada akan bata. Kun ga wannan mutane guda biyu sun suke rusa addini a kowane zamani. Malamin shaiɗan da kuma mai ibada akan bid'a. Domin shi in aka ce mutum malami ne, kowa yana son sa. To hakan aka samu matsala, malam ba na Allah ba ne fa, to ya rusa al'umma. Kamar wayannan malamai na kungiyoyi da muke yanzu da wannan ma duk wayannan malaman shaiɗan ne yanzu. Duk cikin su ba malamin Allah, ba malamin manzon Allah, duk malaman shaiɗan ne, duk malaman dagutu ne. To amma me yasa ake shan wahala da ku yanzu akan su? Sai da wannan san da aka yi musu na malinta, matsayin da aka ba su na malinta, shi yasa yanzu ake shan wahala. Ake nuna maka a'a, wa'annan shaiɗanun kansu ne, wa'annan shaiɗanun kansu ne. Amma ina, to kai baka da ilimi a kanka, baka da ma'auni a kanka, kawai ka je an kira shi malam, shikenan ka sallama masa wuka da me da nama, na zai gasa ka ne kawai. To haka masu ibada, aka samu wasu malaman masu hada biyu ibada, malam sai da tsabagen tsoron Allah kowa ya bai rikewa, in yana karatu yana kuka, ana sallah hankalin shi yana tashi, amma batacce ne. To amma kuma kai zaka ruɗu da shi. Me yasa ka sha wahala a ƙasar nan da muka zo muka ce ɗan ɗari ko kafirai ne? Wani mai fara cewa sai ce sun haddace Qur'ani ba, suna kaza suna kaza ba.
To shi sai ga wannan abin da suke zai hana a kafirta su. Da muka zo muka ce ƴan izala gabaki ɗaya arna ne dukansu, sai aka ce kai malaman da suka wa sunna hidima suke kaza. To shi yasa ba wanda suke ɓata lahiran al'umma irin mutane guda biyu nan. Shi yasa ka guje su. Dan mutum yana me, yana ibada, ba shi ke nuna cewa yana kan me, yana kan daidai ba. Zaka auna aikin shi ne kitabu wa sunna, in ya dace ka bi, in bai dace ba aje masa kayansa. In aka kira mutum malami zaka girmama shi, aka bashi girman sa idan yana kan daidai, idan ba kan daidai fa aje masa kayansa. Ai Iblis ma malami ne ai ko? To yanzu ka bi shi ba. Iblis malami ne, ba jahili ba ne. Iblis malami ne. Yahudawa menene? Malamai ne. To amma da suka kakace kan daidai fa, suka kakace kan daidai sai aka me? Sai aka ba su, Allah ya tsine musu albarka. Sai aka ku fara ganewa malinta ba shi ba ne addini. Bautan Allah ba shi ba ne kiro mutum na kan gaskiya. Ko da ana karanta Fatiha za ga ya faɗi ya su musu bakwai. A wannan ba shi yake nuna kan gaskiya ba. Akwai tarihin da ake kawowa na sahabbai, in ba manta Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud. Ana karatun Qur'ani a wani lokacin tabi'ai ne ina gani. Kawai sai ne faɗi ya suma. Karanta Qur'ani aka yi kamar an ɗauko magana izazu zulati ce ko dai wata aya ne mai zafi haka. Sai faɗi ya suma, yana faɗi ya suma ya faɗuwa sahabin ya kwaɗa masa ce ƙarya kake munafiki, baka fi sabon manzon Allah imani ba, ba wanda ya taɓa suma. To kaga inda a zamanin nan ne fa, la hawla wala quwwata illa billah. Shikenan ya dinga a san saraka kenan. Saboda haka ku kiyaye, dan malam ya zo yana malam, ba da malam ake auna addini ba. Dan mutum ya zo mai ibada ne, ba da ibada ake auna addini ba. Shi yasa ba ruwanmu da kai in zaka kwana kana sauke Qur'ani, in dai kana demokradiya sunanka arni mushriki a wajenmu. In za mu zo masallacinka ana sallan dare kana fashewa da kuka kana hadda majina, in ka demokradiya sunanka arni. Ba abin da ya shafe mu da wannan, ka duk ta shafa. A ilimi ko in ka bi mai, in duk garin nan ba ne kai ka ilimi, aikin banza ne. Yanzu su Ɗahiru Bauchi da su Sayu Sale ba su da ilimi, amma kan gaskiya suke. To haka su ma wa'annan malaman izala su Bala da sauransu, ai suna da ilimi ko, amma akan bata suke. Amma fa wannan fa zai tada matsala. Amma wancan da na kawo misalin na baya fa, a lafiya lau, ai sai Sharu Sale ne, ai ba matsala, su ba uwa ta haife su ba. Naku malaman ne uwa ta haifa ko? Saboda haka wannan shine. Saboda haka dole matasa ku gane, ba a auna gaskiya da malami, ba a auna gaskiya da mai ibada. Ita gaskiya gashin kanta ne kawai, in ka dace da ita ka ɗauka. Saboda haka dole a waye. Fa'ata bi qaulihi, sai Allah ya zo da faɗinsa ya rusa wannan me, wannan jahiliya nasu. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah yake cewa ya ku wanda kuka imani, inna kathiran minal ahbari wa ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Kaga shanin aya kan in izala aka saukar da ita ba. Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, ku san cewa da yawa daga cikin malamai da masu ibada, fada-fada da sauransu, kisis da sauran malamansu, da yawa daga cikin su la ya'kuluna amwalan nasu bil batil, suna cin kuɗin haram. Yanzu yan izala kuɗin me suke ci? Kuɗin haram suke ci. Ai ya tabbata wannan ɗan siyasan da ya kawo masa kuɗi haƙƙinsa ne. Kuɗin makamai da kaci, kuɗin me kaci? Za a sai makamai amma humanity aiki kai ka je ka tattara. Ka ci haram. Malami ne fa wai da malanta, amma wai ga EFCC sun kama shi. Ka ji bala'i. Wai malami a gaban EFCC. Malaman izala ne ai. Su Babir Gombe da waye da abokin shi Balalau. EFCC sai kama su. To me ya kai malami kuma gaban EFCC? Me ya haɗa ka da wannan? Kai da ake so kama EFCC wa'azi su musulunta. Kai da ake so a kama gwamnati wa'azi su musulunta, to kuma da kai ake damawa. Wai kuma da kai me? Da kai ake damawa. Allah ya ce wa sudduna an sabilillahi, kuma suna hana mutane bin me? Bin addinin Allah. Shikenan yanzu an ce shine shugaban ƙungiya, shikenan ta kare. Idan bai ce daidai ba ne ba daidai ba ne.
In za ku jawo aya so 100, ku shekara kuna jan aya, idan shugaban ƙungiya bai ce a yi ba, za a yi ba. Haka wayancan masu bautan malaman su ma, idan malamin su bai ce daidai ba ne, ba za a yi ba. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki fa yau. Sai haka babu shedanin mutane ma a duniya irin wayannan guda biyu. Su ci dukiyan al'umma ba tare da gaskiya ba, sannan kuma me? Sannan kuma su hana al'umma bin addini. Yau malaman da muke rayuwa da su kenan. Su je suna da yan demokaradiyya su raba, a kashe a raba, a bashi nashi ya zo gida. Kuma mun zo mun ce maka demokaradiyya shirka, shi ma ya ce shirka, mun ce a bari, sai ce a ku zo ku yi lalura. Laluran kenan kuɗin fa da ake bashi a Abuja. Ita ce laluran. Mun sha faɗa muku talaka, kuɗin da ake ba su Abuja ita ce laluran. To ba ta so kuma laluran ta ƙare, kaga har abada ba zai ƙare ba. Ai lalura tana da lokacin ƙarewa ko? To suna su ba zai ƙare ba. Saboda kuɗin laluran nan ake gina mushi gida. Ku je ga 'ya'yansu mana. Ka je ga motocin da 'ya'yansu suke hawa. Ka je ga 'ya'yansu ma yawancin ba a ƙasan suke karatu ba. Inda fa yanzu gwamnonin suke shaƙatawa ba haka wa'annan malaman suke me suke shaƙatawa. An taɓa zuwa ake wannan maganar, sai wani sakare daga cikin su ya fito. Wai in ba ban kuɗin ba kake so a ba. Wani wanda ya fi shi sakarci sai ya ce, wai ai kuɗin ana ba mawaƙa, ana ba karuwai, to kai ma karuwa ne, kai ma mawaƙi ne. Ka ji wa ga wani tashbih da yake fa. Wai tun ga ana ba karuwai, ana ba mawaƙa, ana ba yin iska, wai shi ma dan an ba shi ba matsala, to kai ma su ne. Yau ka fito ka ce kai ma karuwa ne mana, ka fito ka ce kai ma ɗan siyasa, kai ma mawaƙi ne mana, akwai wanda zai damu? Abin da yasa talakan suke jin haushin ku, wannan rigan malaman da kuka sa. Idan kuna so ku ci karen ku ba babbaka, ku yi demokradiyyar ku hankalin ku a kwance, kowane malami a cikin ku ya cire me? Ya cire rigan malanta, kamar inda Fantami yayi. Ajiye ya ce shi yanzu dan siyasa ne. Kaga duk abin da yayi baka da hurumin zuwa zagin me? Fantami. Shi zane na ga mutum yana sukan Fantami ma haushi yake bani. Har ya ga maka cewa shi yanzu ba siyasa ne a gabansa ba, sai ya je abinsa. Ba shi ya je abinsa. Ya fi wanda yake tsaya da rigan malinta kuma yake mai dimmiyar da al'umma. Dan batar da al'umma ake. Har yanzu mutanen ƙasar nan suna son malamai, suna ganin darajar malamai. To amma sun gane cewa yanzu malaman shaidanu ne. Shaidanu ne, suna hana bin mutane bin gaskiya. Gashi suna cin kuɗin al'umma. Shi yasa wannan ayin da ka san yau aka sauko da ita. Me yasa muke cewa izala izala, ba faɗin ɗarika ɗarika? Da wasu ɗarika su sun daɗe akan wannan tsarin. Sun ɗarika, ƴan ɗarika da kasan fastocin coci haka suke. Da sun daɗe da bautar da al'umma su. In za a yanka kaza sai ka yi ba da wani abu, in za a ɗaura aure sai ka ba da wani abu, in za musu sun da sun saba kuma sun yarda da abin da suke kai. To kai ne ka zo ka ce mu zo mu sunna ko ka ce mu zo mu salafiya, to kuma mun zo sai muka ka fara canja hanya, ka fara kuma ina ɗan bid'a. To dole kaga a sami matsala. Wa bi qawlihi, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, wala taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi. Allah ya ce kada ku guluwi addinin ku idan ba gaskiya ba. Guluwi addini shine ku dinga bin malamai kawai kara zube. Duk abin da malami ya faɗa zu an tafi. Ko ya sa manzon Allah ko ya dace da manzon Allah, ba ruwan su. Su ko yanzu bautan malamai suke. Shi za babu wani majalisi a ƙasar nan face har yanzu suna bautan malaman su bai. Musamman idan malaman sun mutu. Musamman. Shi za ɗan dutsen tashi inda ka kake so a zo a yi addinin ba ƙungiyanci ba ta asubanci. Manzon Allah ya ce mu dawo addini, malamin ka ya ce a me a shiga a gyara, ka zaɓa mana. Wallahi in ka zo ka ce mu ajiye fatawan malamin ka mu ɗauka hadisin manzon Allah, shikenan ka dawo. Mu da bambancin mu da kuke da dutsen tashi. Shi za ku da kuke tarkicin ku satin can kuka kallo muke ta yi. So da har yanzu da ku da wayancin ɗiyan uwa ne. Duk ƴan uwa ne. Ku zo ne fatawan malamin ku ne cikin hadisin manzon Allah. Ku zo mu aje mai magana malamin ku ba hadisi tare da ku, shikenan magana ya ƙare. Wannan shine kawai. Amma kuna sukan izala suna bin malamai, to kuma ai malamin kuke bi. Malamin kuke ba ku da bambanci ai. Malamin kuke bi. Iza ba ku da wani bambanci, ku daina kuma yi sulhu kawai. Ku daina ɓata kanku lokaci kuna caccakan juna mara amfani. La taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kathira. Allah ya ce kada ku bi hanyar wasu al'umma wanda suka bi suka bata kuma suka batar da mutane da yawa, wa dallu an sawa'i sabil, kuma suka karkacewa hanyar gaskiya. Suna nan da yawa.
Duk malaman nan fa, ka ji muna cewa duk malaman nan, ai ka san su. Kan mu ce duk malamai, ka ce duk malaman Najeriya, ai kai ba ka san duk malaman Najeriya ba. Wa'annan dai da ka san mun san su, da su muke, dan duka sun sauka akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane malamin fafutuka yake me zai tara wa iyalansa. Yanzu ba an kusan karkada siyasa ba, ba ga kowa ya haukace ba yanzu. Wani malami ya gama zagin shugabannin, ana kai Saudiya ya dawo. Ai ba wa shugaba mugun addu'a. Ai manhajin ahalin dan iska, karanto manhajin mujmal. Ka suna ne mutane. Wannan ya saba manhajin salafiyya, karanto manhajin salafiyya mu ji mecece. Aka ga suna yi kawai duk wanda ya zo nashi rarakan suke cewa ko. In ka zo naka rarakan kawai sai ka zo ka tafakewa ya saba manhajin Ahlus sunna, sai da sun da yawa mutane jahilai ba su karatu ba. Ba maka ji an ce wai takfir, wai ba takfir, muna da wabi har yau ba kanta wanda wajib din ba. Har yau ni dai ban ga wanda ya kanta da wajib daga farko har ƙarshe mu sani ba. Sai dai su a Ahlus sunna ba sa kafirta mutum sai abu sharuɗa intifa'il mawani wata, har yau ba wanda ya buɗe littafi ya karanta ba. Har yau. Kuma su wannan fa sharuɗan nasu ba bai amfani. Tun da dai mafi girma daga cikin abin da yasa suka ce a daina takfir shine mai ajahalu. To su fa a wajen wa'annan yan iskan ko da an samu ittifaqu jahal din ba, har yanzu ba zai kafirta ba. Wani ne na ga yana sawa wai su ba sa kafirta shugabannin yan demokradiyya wasu da yawan su jahilai ne. Na ce cikin su ba akwai mai shekara 82. Haka zai ci gaba da tafiya a jahilci na har iya mutu wajen Allah a jahilci nan sai ya shiru. To ba ka da amsa. Wanzu waya kasanin bai san demokradiyya shirka ba ne. To wani jahilci wani kuma uzuri kace a ba mutane. Dama uzurin jahilci ne, to kuma kowa ya san cewa mai shirka ce, jahilci ya wuce. To me yasa mutum zai je ya aikata? Shi yasa da yawa muna tattaunawa sun ce a ɗaya. To ka yadda in ya ce jahilci, sai ce to ka yadda malamin da ya sani ya zama kafiri? Sai ya ce eh, sai ya lissafa mun sai ya ce a'a. Ya ce na ce ƴan izala duk kafirai ne. Ya ce a to ai ba haka ya kamata ba, a cikin sa akwai jahilai. Sai ya ce to taslimu jadali na yadda su jahilan musu uzuri. Su malaman fa eh tun ga sun sani sun zama kafirai, sai lissafo. Sai kuma ya ce a'a. Ya ce a'a to kowane irin ilimi kuke da shi? Wani irin addini kuke yi? Su ba addinin su babu kafiri har duniya ta nade. Akwai dai takfir a mai a zihin, a ƙwaƙwalwa akwai takfir, amma a waƙi'a fa babu. Sai ka tambaye shi wannan jahilcin shi jahilcin zai kawo ne ko shi jahilcin har abada ba zai kawo ba. Kuma wani kawai fa ya a raya ya faɗi sai da malaminsa akan aqidan malaminsa kenan. Duk wannan iskancin. Ya san ƙarya ne kawai dan biyo kai ya ce malaminsa ba akan bata ya mutu. Ya janye followers. Duk shi sai ake ta wannan abunan ba. Haba. Ƙarfe nawa? Saboda haka Allah yake cewa wa'annan masu ilimi da masu addini da masu ibada sun fi kowa batar da me? Sun fi kowa batar da al'umma. Saboda mutane sun fi ruɗuwa da su. Yawan arewa ka ce maka wannan malami ne, wani ko ya ɗauke shi masumi ne, annabi ne. Bai taɓa tunanin an ce malami zai tafi wuta ba, bai taɓa tunanin an ce malami zai zama mushriki ba. Bayan hadisin Abu Hurairah manzo Allah yake nuna cewa wanda za fa musu azaba a lahira mutane nawa? Mutane uku, kuma akwai waye? Akwai malami, kuma malami mai riyayen shirka ne. Masu bauta, ka ga wa'annan bauta ne nasara? Ka je shi in ya tashi azumin ma kwana 40 yake ko? 40 days dry fasting. Amma yana gama wuta zai yi. To me wani abu? Sai haka ku dinga auna malamai ne da me? Da aikinsu. Ba ko in ka ce kai ayi ba kai sani ba za ka sani ba, to ka zama mai tambaya mana. Shi kanshi malamin ka ga yana abu sai ka ce malam wannan abu da kake yi akwai hujja a kansa? In ya ce eh sai ya ga, in ya ce a fa sai ka bar masa kayansa. Ba nake ba ku labarin wani malami ba a ƙasar nan, babban malami mai tauhidi ma ake kiransa ko tsabagen tauhidi, ashe da tauhidi yan demokradiyya ne. Wai aka tambaye shi, mutum ne aka ce mishi dan Allah dan annabi, bai sani ba, sai aka ce mishi ba a cewa dan Allah dan annabi, sai aka masa ta'arifi aka san da shi cewa dan Allah dan annabi faɗin dan annabi shirka ne. To amma sai ya doge ya ci gaba, sai ce wani ya zama kafiri, ya wannan kafiri kafiri. Sai aka ce to mutum ne yake demokradiyya bai sani ba, To bayan ya sani in ya zo yana yi ba, to eh wannan akwai wasu ka'idoji, akwai wasu dawabi. Shi za na sha faɗa muku wannan dawabi takfir an kawo ne a ba in demokradiyya kariya. Da wayannan masu bautan waye kaburuka su ko aka zo a kawo kariya, kuma aikin banza kariyar da ba zai amfane su ba a lahira. In ka ce ka a kafirta su, in dai sun mutu dai a kafiran za su mutu, ba zai amfane su ba. Ci wancan fa da ya roƙa manzon Allah an me an kafirta shi, shi ba ɗauko da wabil ba. Amma da aka zo kan ɗan demokradiyya ba, sai aka shigo da wabil, ba akwai wasu da wabil, akwai wasu mawana, ayya. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani abu nan ba. Masu sun ɗora mutane a kai. Sai da kayan tsaya a nan na tara insha Allah. Abin ga fa dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya? Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.